Tagut. Duka biyun ba mai daɗi. Bauta ma Allah shi kaɗai, kuma ma mu guji dukkanin waɗanda muka yadda a al'adanmu a bauta musu, mu daina, mu dawo Allah kawai, takura ne gare su. Yasa ba sa ma annabawan da sauƙi, kai ma kai shirin ba za su ba da sauƙi ba ai. Kai kama gode Allah, kai naka fa surutu ne da baki kawai ba, a kan benci ko a bakin kasuwa ko a kan kwana ko a Facebook ko a WhatsApp, kai surutun fa nan fa. Kai ba a jarrabe ka ba, ba a jarrabe ka ba. In dai surutu zai sa ka kasa yi ma Allah da'a, akwai matsala, akwai matsala. Baƙin jini, baƙin jini, baƙin jini ya zama mana wani babban abin tsoro. Ka tsara rayuwarka yadda Allah yake so, ba ruwanka da neman farin jini ko baƙin jinin mutane. Ko su soka ko kar su soka ba, baka ma san an yi su ba. To mu roki Allah ya kai mu wannan matsayi, dan matsayi ne, fadlullahi ne yu'tihi man yasha. Ta wani da ya zo yake ce min shi so ɗaya ya ji kawai an zage shi ya kasa bacci kwana 3. Ko mai wa'azi ne. To na zo ne ka gaya min wai kai ya kake yi, domin kullum ne kai zagenka a majalisa da unguwanmu da layinmu da kullum zagenka ya zamo kamar zikiri, kuma kai na ga kana ta harkanka. Ya ce kwanan shi 3 bai bacci ba saboda an zage shi. Shin Annabi Muhammad sallama da aka ce mishi sha'irun majnun ya kasa bacci? Kazzab ya kasa bacci? Ai mahallin abu ne ka tsammaci abu a wurin shi. Ka riga ka ɗauko hanya, duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Ka zuba ruwa ka sha, ruwa ya zube baka samu na sha ba, ka yi mamaki? To haka wanda ya ɗauki harkar addini, in dai ba zai karkatu ga ra'ayin kowa ba, zai bi abin da Allah ya ce ne da dalili, to ya tsammaci dama dole ne wannan mana, dole ne ya bakin jini mana. Na ga wani mai turo waɗansu saƙonni a WhatsApp ya turo zancen wani mutum, yana cewa mai son wai farin jini kar ya yi shugabanci, ya sai da ice cream kawai, ya zama mai sayar da ice cream, alewa, mai sai da alewan yara, sai ya farin jini. Saboda daga an gan shi ya zo ya ɗan matsa ƙoƙo-ƙoƙo ɗin nan, duk yara za su fito suna murna, saboda za su ji ɗanɗanon ma a bakinsu tun kafin ya zo. Suna ganin shi alewa suke tunawa. To amma ni sai in gyara mishi a wannan zamani, ko kana sayar da alewa ba za ka yi farin jini ba, saboda da yawa za su ce wannan yaron duk ya sa mai, wannan mutumin duk ya sa mai 'ya'yanmu cutan basir, duk sun sha zaki sun kamu da cutan basir. Don haka ba abin da za ka yi kai farin jini. Amma shi Allah yana iya yarda da kai, kuma ya ce mala'iku su soka, bayan Allah ma na duniya su soka. To kaga abin da za a yi kenan, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wannan ne za ku nema, amma wancan ba za ku iya samun shi ba. Walau ghaba anhum baina khafiyatay nasri walastu binajin min maqalati ta'inin. Ni ban zan taba tsira daga sukan mai suka ba, walau mene, ko da ma wato na shiga wani surkuki can, ko wannan mikiya ta ɗauke ni a fiffike ta ɓoye, ta gudu da ni daga mutane, ta kai ni can wani wuri na ɓoye, ba zan iya tsira daga surutun masu surutu ba. Nasiruddin Albani ya kawo nan baitin waƙa a farkon littafin shi na Sifatu Salatun Nabi. Sannan Ibn al-Azdi shi ma ya kawo wasu kwatankwacin wannan. Wato abu ne da ya zama fitira ma kawai na ɗan adam, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Don haka kai haƙuri. Ko matar da kai kake so, kake ganin za ka iya ba da rayuwanka don ita, wani in an bi shi da kuɗi bai so, ga ta ga kuɗi ba so. Don haka yana da kyau ka kula duniyar nan, ka kalle ta a yadda take kawai, ka huta kai gaba.
Wallahul musta'an. Inda muna kallanta da haƙiƙanin idan bayan Allah fa, wallahul musta'an. Duk wahalar da kake yi kana nemo kuɗi ko in jikinka kake kula da shi, to zai mutu ya tsutsa, shikenan a je a rufe shi a gudu. In mata kake kai ma matanka, kana mutuwa daga wani bayan ya zo ma mata gaisuwa zai zo da ƙoƙon baran shi ne, yana son ta zama matar shi in ta fita ta kaba. Duk kuɗin da ka samu ka tara ko ka bata ya zama gado ta samu, yanzu ta koma gida wani, har da gadon ma da ka siya da ita da wani yanzu suke kwana akan gadon, kila ma wani makiyinka ne. To duniya ta isa a mata wannan wahala? Bayan ga mata a aljanna an ajiye maka su tsarkaka, haka aka siffanta ba, tsarkaka an ajiye maka su a aljanna, wanda ko matarka ta duniya ta ɓata maka rai, Imamin Nawawi ya inganta wannan hadisin, za ta kallo ta ce qatala killa, ta kashe ni ga wannan matar duniya, ta ce ya kusa ya zo wurin mu ai. Kaga duniya mahanganta, in 'ya'ya kake ta ɗibo mu kuɗin kake tara ma, ba sa aka ci ba, kana gama kuɗin an raba musu gado, wannan ya yi Ingila, wannan ya sai mota ya tafi yawo, ya ɗibo 'yan mata a motan an tafi fati, wannan ya shirya fati, wannan ya je kaza. Kamar yadda na ga wani wai ana mai faɗa, ya zo ga wurin abokin uban ya bashi kuɗin mai, abokin uban ya kasa daurewa ya hau bala'i. Yana gaya muku shekarun da daɗewa ne, tun miliyan tana miliyan ɗinta, ko yanzu ma miliyan kuɗi ne. Ce kai yanzu har za ka zo ka tambaye ni kuɗin mai, miliyan 1 aka baka, ba kai wata ba, ka je kawai hotel kaza kaza, ka je ka kwanta kai ta bacci, kuma ba shi kadai zai je hotel ɗin ba ko da shirye-shirye da ciye-ciye da komai da komai na abinci da fati da gayyatar abokai da ƙawaye. Wata ɗaya shine yanzu ka dawo kana a baka kuɗin mai, abokai sun cinye. To shi wanda ya wahala cikin ruwa cikin zafi yana ta tarawa, ga inda kuɗin ya tafi. Ba gara ka tsaya kai ma addini hidima ba, ka ba da kanka, ka kalli addini da mahangan da annabawa suka kalla, ka kalli rayuwar duniya da wannan mahangan, ka huta, ka huta. Kuɗi ba laifi ba ne ai, kamar shadda ne a gida ai ko? Muna buƙatar shadda, waye bai buƙatar shadda? To za ka zo ne ke ta gaya mana majalisa kai shaddanka fa kaza da kaza da kaza. Kana buƙata, don haka za ka kashe kuɗi ka yi a gida. To haka kuɗi ba muna buƙata a rayuwarmu, amma ba a so ya zamo a zuciya, sai dai ya zamo a hannu kawai. Kar ka bari ya huda ma zuciya, kar ka bari. Shi ne wato rikicin duniya duk a kan shi ya fi ƙarewa. Ka ji an yi kisan kai, ka ji duk wani abubuwa ne na duniya da ake nema. Kai kana gani wani ya isa ya tare maka, a kashe shi ka samu kafa ka wuce. Yawancin kisan kai a wannan babin yake zuwa, mutum ya kashe mutum. To Allah ya sa mu dace da abin da yake so kuma yadda da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai ba kira sallah ba.